Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 48 na marubuciya Rahma Kabir. Aminu ganin da gaske fa Najuwa kashe su za ta yi, sai ya tattaro ƙarfinsa ya fuske ta daga gaban shi, ya watsar da ita gefe ya kifa mata mari mai kyau. Ya kama sitiyarin motar ya gefe da motarsa da mugun sauri, don saura ƙiris su yi karo da wannan tifa, har sai da jikin motarsa ya gogi jikin tifar. Mutane sai ihu suke suna salati don sosai kowa ya saddaƙar da wannan mummunan hatsarin da ya kusa aukuwa. Ganin sun tsira ya sa kowa yana musu san barka. Aminu ya isa gefen titi ya yi fakin yana mai sauke numfashi, ga wani zufa da yake karyo masa saboda tsananin tashin hankali da ya gani mararan. Najuwa kuwa kuka kawai take don ita ma ganin tifar ta yo kansu ba ƙaramin firgita ta yi ba. Sai da ta ga sun kauce masa ya sa ta dawo hayyacinta tana sauke ajiyar zuciya. Ashe dai tana tsoron mutuwa, ganinta ne kawai da bata yi ba ya sa take lissafin gwara ta mutu. Amma da ta ganta da gaske ne sun kusa mutuwar ta shiga hankalinta. Mutane suka dinga tsallakowa suna yi wa Aminu barka. Shi kam hannu ya sa ya ɗaga masu yana ya gode. Sai da ya daidaita nutsuwarsa kafin ya kuma tada motar suka wuce. Ɓangaren su Inna kuwa har sun isa gidan, ita ta fara shiga kafin ta sanar da su Umma tare take da su. Da kana ta fito ta yi musu iso shi da Junaid. A nan tsakar gidan suka zauna kan babbar tabarmar da aka shimfiɗa musu. Umma ta sako hijabi ta fito suka gaisa, kana su baba suka ba ta haƙuri akan abin da ya faru jiya da kuma nuna mata su ma ba su san da lamarin ba sai a jiya. Umma ta ce ba komai, haka Allah ya ƙaddara. Sai suka yi ɗan jim kafin Junaid ya isar mata da saƙon da Aminu ya sanar musu wanda ya sa suka zo. Umma ta yi shiru tana mamaki tare da tunanin mai zai kawo Aminu gidansu bayan tun da ya saki Samiha bai sake waiwayarsu ba. Sai ta nisa ta ce Allah ya kawo shi, kana ta miƙe ta shiga cikin ɗaki. Ba jimawa su Samiha su ma suka fito suka gaishe su har da Zaidu, don duk suna a tare ne a ɗakin Umma sun gama karyawa. Nan Umma ta saka Zaidu ya ba wa Inna haƙuri a kan abin da ya yi mata jiya, ta ce ba komai ai ya wuce. Sai ya matsa kusa da Junaid suka gaisa suka shiga yin hira, su Umma ma suna nasu. Aminu kam suna isa ƙofar gidan Samiya ya yi fakin ya kashe motar ya fito, Najuwa ma fitowa ta yi, ya rufe motar ya tasa ƙeyarta suka shiga gidan. Najuwa sai ɓoye kai take jiki a mace domin ruwa ya ƙare wa ɗan kada fa yanzu babu iyo sai dai tunkushi. Sun tadda har su Inna sun iso suna zaune a tsakar gida bisa babbar tabarma, da alama zuwansu ake jira. Ganin yana tare da Najuwa ya sa suka fahimci maganar ta shafe su duk ƙila kan batun aurensa. Su Abi suna jin muryar babansu da ya sallama suka fito daga ɗakin Umma suka rungume shi, ya kama su yana cewa yaushe kuka zo Kaduna? Suka ce shekaran jiya tare da mama. Abi ya bashi amsa. Aminu ya guntun murmushi. To ya yi kyau, ku koma ɗaki, in mun gama magana sai na kira ku mu yi magana kafin na wuce. To suka ce masa, sai suka koma cikin ɗaki, shi kuma ya samu guri ya zauna kusa da inda Najuwa take zaune. Ta rufe fuskarta da mayafi ba ta buɗe ba balle ta san su waye zaune a tabarmar. Zuciyarta ta gama tsinkewa. Sai abu take kamar za ta faɗo ƙasa zuciyar nata. Aminu da yake zauna suka gaisa da su Umma gaba ɗaya, sai a lokacin ne Najuwa ta gane da su innarta ne a wajen. Take ta ji fitsari ya kama ta, jikinta ya ɗauki rawa. Jin Baba ya soma magana ya sa ta natsu ta ma rasa me za ta yi. Yauwa Aminu, ga mu mun zo, sai ka faɗa mana dalilin taruwar mu a nan. Ya ce to baba, magana ce na zo da shi akan abin da ya shafe ni da kuma Samiya, sai kuma Najuwa da ta shigo ciki. In ba damuwa a kira Samiya ta zo a yi maganar da ita. Nan take Umma ta kwala wa Samiha kira.
Sai ga ta ta fito sanye da hijabi ta ƙaraso ta zauna daga gefen tabarma. Sai ga Ikram ma ta fito ta zauna daga bakin ƙofa don so take ta ji me ya kawo su. Aminu ya ci gaba da magana ya fara ba su labarin dalilin sakin Samiya da ya yi da ma yadda ya kamata da wanda ya kama ta da waɗannan 'yan mata. Su Inna da ba san zancen ba suka shiga mamaki sosai. Samiya kuwa kuka ta fara mara sauti idan ya tuno mata da mugun gibi da kuma ƙoƙarin tona maganar da ya yi gaban su Inna. Aminu ya ci gaba da cewa, Samiya ki yi haƙuri, ba na dawo da maganar nan ba ne domin na tona maki asiri ko na tozarta ki ba, saboda ina so na ɗaura maganar akan yadda kowa zai fahimta. Ina son Samiya amma haka na haƙura da ita ba don na kama ta da waɗannan 'yan matan ba, sai don na kuɓutar da ita daga faɗawa halaka akan ta samu damar yin aure, ta auri mai lafiya. Wannan ne zai sa ta tsira da mutuncinta da na yaranmu, wanda daga ni sai ita ne kuma ta. In ta faɗa wa su Umma su ne suka san da wannan maganar, don ko 'yan uwana babu wanda ya san da maganar, balle kuma har a zo a yi ta ko kuma ta bazu a duniya. Ban gaya musu dalilin rabuwarmu ba, ba su san ba ni da lafiya ba. Bayan rabuwarmu ne gaba ɗaya Hauwa ta matsa mini da zancen sai na yi aure. Hakan ya sa na ce ta samo mini mata domin na samu hanyar da zan ƙuntata mata. Na rama duk wani abu da suka yi wa Samiya, ni ma kuma suka yi min. Ita kuma ba ta san da wannan ƙudurin na amsa mata auren ba, sai ta ce ta samo mini Najuwa. Wallahi tallahi ban san wannan Najuwan ba ce don ban taɓa kawowa a raina ba domin ban waye ta sosai ba. Don haɗuwarmu da ita bai fi sau biyu ba a gidanmu lokacin Samiya tana nan. Haka ta haɗa mu a waya muka ci gaba da magana. Ba mu taɓa haɗuwa ba sai jiya da aka ɗaura aurenmu har na san wace ce Hauwa ta aura mini. Sai a lokacin ne na tuna irin kallon da Zaidu ya yi mini, ashe na tuhuma ne wanda ni ban fahimci haka ba. Najuwa da Hauwa ban san a ina suka haɗu ba har suka haɗa kai wajen ganin sun cutar da Samiya sun ƙuntata mata. Ko da yake wannan ba shi ne abin mamaki ba, don na san halin Hauwa za ta iya aikata komai wajen ganin ta jawo Najuwa a jikinta. Sai dai kuma ita Hauwa tana nata, Najuwa ma tana nata haɗa tuggun. Kamar ya fa, ka warware mana maganar nan kai tsaye yadda za mu fahimta. Cewar Zaidu da duk ya ƙosa ya ji ƙarshen maganar. Aminu ya guntun murmushi da takaici ya girgiza kai yana cewa, Samiha, wannan lesbian ɗin da na kama ki da 'yan mata, ashe ba kowa ba ne ya haɗa wannan makircin sai Najuwa da ƙawarta Nafisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk suka haɗa baki wajen faɗa. Samiha kuwa har da dafa ƙirji tana kallon Najuwa da ke rufe da gyale, jikinta yana mugun rawa. Ikram ta ce da ƙarfi, an zo wajen. Yau dai Allah ya bayyana gaskiya, kowa ya san wace ce ke Najuwa. Allah ya tsine miki albarka ya wadaranki. Kar in sake jin maganar ki Ikram, cewar Umma da ta waigo tana gargaɗinta da nuna mata yatsa. Baba kuwa cire hular kansa yayi yana jin wani zafi yana hura shi, Inna ma sosai ta soma gumi don gashi nan akan fuskarta ta yi matuƙar girgiza da wannan labarin. Junaid kuwa girgiza kai kawai yake cike da ta'ajibi. Yaya Zaidu kan murmushin takaici yake saki yana cije gefen leɓensa, zuciyarsa tana harbawa da sauri. Aminu ya ci gaba da ba su labarin da ya kawo Najuwa da aka yi jiya da kuma hirarsu da ya ji suna faɗa ita da Nafisa. Babu abin da ya ɓoye, duk wanda bai manta ba ya faɗa. Ya ɗaura da cewa, ga Najuwa nan a gaban ku, ku ji tabbaci idan sharri ne mata, sannan ma akwai CCTV a falo na da ya rikodin komai, kuma akwai ƙawarta Nafisa da zan iya kiranta yanzu ta zo domin ta ƙara gaskata wannan labarin.
Sannan a hanyar mu ta zuwa saura kaɗan motar tifa ta bi ta kanmu, Najuwa da ta kama sitiyarin mota a kan gara ta kashe mu da na tona mata asiri. Idan kuka fita za ku ga layin da motar tifar ta goge gefen motata. Wannan dalilin ya sa na buƙaci mu haɗu a nan domin na bayyana komai na kuma wanke Samiha a kan sharrin da suka yi mata yadda na gode wa Allah. Maganar babu wanda ya santa sai mu ɗin nan kawai a yanzu, amma Najuwa ita ce ta aikata komai. Sannan ita ta san yadda ta haɗu da Hauwa har ta zaɓa mini ita a matsayin mata. Salati kawai suke yi, Inna kuwa ta kasa daurewa sai kuka take yi. Baba kan girgiza kai yayi, Yaya Junaid ya kalle ta cike da takaici ya ce, kin yi asara Najuwa, ki rasa wacce za ki cuta sai Samiya ‘yar uwarki ta jini saboda son zuciyarki. Babu mai mugun halinki a gidanmu, ban san a ina kika samo shi ba, ga ki da ilimi amma sam ba ki yin aiki da shi, Allah ya shirye ki. Najuwa kam kuka mai sauti ta fashe da shi don tuni ma ta saki fitsarin da ya matse ta a wajen, ga gumi da yake fitarwa na rashin gaskiya. Tunda take bata taɓa jin ta muzanta a duniya irin yau ba. Samiya ce ta jefa mata magana wanda ya sa ta ɗago da sauri da take cewa, Najuwa, me na tare miki a rayuwa da na cancanci irin wannan hukuncin a gare ki? Me ribar ki idan kin yi mini sharri an sake ni? Ashe dama duk zuwan da kike yi kina gane mini sirrin gidana ne, kina so ki auri mijina. Na yi zaton Jamila 'yar aikina ita ce abin tsoro da nake taka tsantsan da ita, ashe ke ce abin tsoro ban sani ba. Ita ma Jamila ai sa Hauwa suka turo ta domin ta riƙa faɗa musu duk halin da kike ciki. Wannan Jamila da ita aka haɗa duk wani makirci, kuma Hauwa ita ce shugaban haɗa komai. Najuwa ta faɗa cikin kuka. Junaid ne ya wanka mata mari yana nuna ta da yatsa, saboda ba ki da kunya ko? Har kin samu damar yin magana ko? ‘Yar iskar yarinya mai mugun hali, wallahi Najuwa sai na karya ki kin yi jinya, shaiɗaniya mara imani da tausayi. Najuwa miƙewa ta yi jikinta gaba ɗaya na yararin fitsari tana kuka da ƙarfi dafe da kuncinta. Yaya, kar ka bar ni da rai ka kashe ni ku huta, dama na san ba ƙaunata kuke yi ba, da wanne zan ji? Kowa ya tsane ni ya ɗaura mini laifi bayan ba ni kaɗai na aikata komai ba. Laifi ne don na so mijinta? Laifi ne don na aure shi? Ai ko a musulunci ban yi haramci ba tunda ba da iskanci ne ba. Laifi ne don na zaɓa wa kaina auren mijin da na san zan huta a gidansa fiye da gidanmu? Shi kenan komai na ɗaukaka sai dai a gan shi a gunsu, ni ce a baya kenan? Ai dole ki gan Cikin mamaki aka ce, ai dole ki ganki a baya tunda kin saka hassada da mugunta a zuciyarki. Wallahi Najuwa kin ba mu mamaki. Babu wanda zai yi tunanin za ki aikata mana haka. To alhamdulillahi kin raba ta da gidan Aminu, ga shi ta samu kanta a gidan da ya fi nashi ɗaukaka da komai. Idan kina yi musu hassada to taki kike ƙara musu na ɗaukaka, kuma da nasu kike faɗa. Kuma da ba da su kike faɗa ba da Allah kike yi, shi ya sa ya nuna miki ikonsa kaɗan ma kika gani, cewar Zaidu yana nuna ta. Najuwa ta ja guntun tsaki tana yatsuna fuska. Kai dai ka jawo shi ne kawai saboda na ce ba na son ka, kuma ba na son ka ɗin domin ba ka da komai da za ka ba ni. Don a jikin Samiya kake samun na kashewa, Allah ya kyauta. Ke ba na son shashanci, kin yi laifi amma kina da bakin da za ki yi magana. Ka ji min ‘yar banza mara mutunci. Za ki zauna ko sai na saka Junaid ya yi miki mugun dukan da sai kin yi jinya don mu wuce takaicinmu. Cewar Baba cike da ɗaura fuska. Najuwa ta koma ta zauna tana gunguni, ita fa har yanzu ta ƙi karɓar laifinta, shi ya sa take zuba borin kunya ta kuma nuna musu ba ta da kunyar. Samiya kam shiru ta yi don su Umma don abin nata ya fi ƙarfin lissafinsu. Baba ya ce sai Najuwa ta ba wa Samiya haƙuri a kan abin da ta yi mata. Najuwa ta yi shiru ta ƙi magana.
Baba zai fara faɗa Umma ta dakatar da shi akan Malam ka rabu da ita. Har yanzu babu alamar nadama a tare da ita. Don haka ita Samiya ko ta yafe ko ba ta yafe ba ta ga kyakkyawan sakamako kuma ba ta gama ganin nasara ba insha Allah. Addu'a za mu taru mu ta yi wa Najuwa, Allah ya shirye ta. Don tuntuni na fahimci ta sauka daga kan tarbiyyar da kuka bata, sai kun saka ido sosai akan abokanan da take hulɗa da su. Baba girgiza kai kawai yake yi yana cewa don Allah Halima ku yi haƙuri an cutar da ku, Allah ya saka muku. Aminu in ka gama magana za mu tafi. Aminu ya gyara zama yana ciro farar takarda a aljihunsa ya ajiye a gaban Najuwa yana cewa ni Aminu na saki Najuwa saki biyu ban ɗaura mata idda ba, in ta samu miji ta yi aure. Sannan kuma na ba da damar a je a kwashe kayanta a cikin makon nan don zan rufe gidan na koma bakin aikina. Baba ku yi haƙuri a kan hukuncin da na yanke, domin ko da Najuwa ba ta yi wa Samiya sharri ba, ba zan iya zaman aure da ita ba, tana a matsayin 'yar uwarta. Sannan ma ni ba ni da lafiyar da zan zauna da wata mace a yanzu. Samiya ki yafe mini na san na shiga haƙƙinki ke da yara da na raba ku. Don haka a yanzu na yanke hukuncin yara sun dawo hannunki. Idan mijinki ya amince zai zauna da su to ba damuwa. In kuma bai yarda ba ki bar su a gurin Umma. Na san za su samu tarbiyya mai kyau da kulawa. Sannan zan riƙa biya musu kuɗin makaranta da duk wani haƙƙinsu da ke kaina. Ban yarda kowa ya yi ba. Ina tunanin a cikin wata mai kamawa zan bar ƙasar nan zan je London yin wani aiki na shekara 2. Insha Allah zan riƙa kira ina waya da su Abi. Umma ni zan tafi na bar ku lafiya. Ku yafe mini. Allah ya yafe mana gaba ɗaya kuma baka mana komai ba Aminu. Allah ya sa albarka a cikin tafiyarka ya baka nasara da lafiya mai inganci. Aminu ya amsa da amin yana jin hawaye yana cika masa ido sai kewar mahaifiyarsa ya taso mishi. Ya miƙe yana yi wa su Baba sallama su ma fatan alkhairi suka yi mishi sai ya wuce. Ikram ce ta kwala wa Sahabu kira da suka fito ta ce su je gurin babansu ya fita. Samiya kam tausayin Aminu ne ya kama ta sai ta miƙe ta shiga ɗaki tana matsar ƙwalla. Ikram ma ta bi bayanta duk jikinta a sanyaye sosai ita ma ta ji tausayinsa. Najuwa kuwa suman zaune ta yi tana hawaye mara sauti. Sai yanzu ne jikinta ya yi sanyi jin wai Aminu ya sake ta bayan ya tona mata asiri sannan kuma ya rabu da ita ta zama bazawara. Abin da ciwo auren da kwana ɗaya an sake ta. Sannan wani irin mummunan ƙaddara ce yake binta. Ita kam ta shiga uku ta lalace ta samu biyan buƙata a lokaci guda kuma a lokaci ɗaya ta rasa komai sai kawai ta rushe da kuka mai sauti. Shi kenan na rasa komai a lokacin da nake farin ciki na samu. Ni kenan ba ni da sa'a a rayuwata. Jiya jiya aka ɗaura aure yau ya sake ni. Ina zan saka kaina na ji sauƙin wannan baƙin ciki. Inna dama fa sai da kika yi mini baki ga shi nan ya bi ni. Kun tsane ni saboda na zaɓa wa kaina abin da nake so. Ta ci gaba da kuka Baba ya miƙe yana cewa Najuwa ai shi mugun abu da ɗan aike ne. Muddin ka aika shi wallahi sai ya dawo maka. Kaɗan ma kika gani Allah ya tsayar a kanki ya kuma shirye ki. Ke Zulai tashi mu tafi gida. Halima mun gode Allah ya ji ƙan Ahmadu ya yafe masa. Baba ya ƙare maganarsa ya yi gaba. Inna ma godiya ta yi wa Umma a kan in an kwana biyu za ta dawo su bi bayan ta bi bayan Baba. Umma ta yi mata rakiya har gate. Junaid ne ya tasa ƙeyar Najuwa suka wuce tana kuka wiwi. Zaidu kam miƙewa ya yi ya ɗauko buta ya zuba ruwa inda Najuwa ta zauna ta yi masa fitsari. Ya bi bayan Umma da ta shige ɗaki suka zauna jugum-jugum. Ikram ta katse shirinsu da cewa ashe Najuwa ta jima tana aikata mana mugun abu. Wallahi ta bani mamaki. Ashe makashinka yana tare da kai. Ga shi ba a je ko ina ba ta wulaƙanta ya sake ta a gabanmu kuma jiya aka ɗaura aure yau an sake ta.
Allah ya kyauta. Allah kuma ya gyara mana imaninmu. Amin, amma ina so mu bar maganar nan don haka ba ta da daɗi. Samiha, sai komai ya wuce a ranki tunda gaskiya ta yi halinta. Ki kama mijinki da kyau, sannan batun yara ki bar su a nan kawai, in kin zo hutu kya gan su. Ba na so a takurawa Ibrahim ko kaɗan. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.